ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasi na 15 insha Allah ta'ala a karatun littafin اختصار علوم الحديث na الحافظ ابن كثير رحمه الله, wanda wannan darasi na 15 za mu tashi النوع السابع, la, النوع الرابع, nau'i na huɗu. Yau muna 15 Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 9 ga watan 12 miladiya 2022. Malice النوع الرابع, nau'i na huɗu. النوع الرابع, nau'i na huɗu daga cikin أنواع علوم الحديث. Yace المسند. المسند da yi manuno fatha. Da bambanci tsakanin المسند da المسند. Idan aka ce المسند da yi manunin kasra, shine المحدث الذي يسند الحديث, wanda zai koro hadisin shi da isnadi, sai a ce mai المسند, ma'ana الذي يسند الحديث. An fahimta? Shi yasa za ku wani lokaci a ce الشيخ المحدث, a ce المسند. An fahimta? Yawa, wanda yake rawaito hadisan shi da isnadin shi. Amma idan aka ce المسند, to yanzu wani abu ne na daban. Shi kuma المسند din wanda za mu karanta a nan ya sha bamban da المسند da suka gabata gare mu a baya. المسند a babin ta'alif, wato a babin rubutu, wallafa littattafai, shi ne littafin da aka rubuta wanda ake kawo hadisan sahabi a wuri ɗaya. A yin ba manta ba, har muka yi maganar Musnadul Imami Ahmad da Musnadul Bazzar. An fahimci wannan? Kina a babin rubuta littattafai, idan aka ce musnad, shi ne malami ya zo ya ka hadisan sahabbai ya jera. Misali, ya fara da العشرة المبشرون بالجنة, ya ce hadisan Abubakar, sai ta kawo hadisan da gare shi na Abubakar. Baya yin babi babi, kawai zubo hadisan yake, da masu maganar fiƙihu, da masu maganar aƙida, tsalki, mu'amala, ɗabi'u kyaukyawa, duk sai ya kawo. Sai ya zo ya ce hadisan Umar, sai ya kawo hadisan Usman, sai ya kawo hadisan Aliyu, sai ya kawo. An fahimci wannan? An fahimci wannan? To bari mu ɗauki misali daga cikin almasani, buga ko za ku iya kawo guda biyar misali. Yahaya na yi sunan musnad biyu.
مسند الذي ذكرت.
الذي ذكرته. Wane ne الذي ذكرته ne?
الإمام أحمد.
مسند الإمام أحمد.
نعم. مسند
مسند من؟
بزار.
مسند البزار. Aha. Da wanne kuma? مسند أبو داود الطيالسي. Da wanne kuma? مسند أبي يعلى. Da wanne kuma? مسند عبد بن حميد misali. Ha, to wannan su ne almasanid. Almasanid kenan. To amma nan a cikin أنواع علوم الحديث akwai abin da suke ce ma المسند kuma, shine ma zai bayani ana. Yace قال الحاكم, الإمام Abu Abdullahi al-Hakim yana cewa huwa, idan ka ce hadisi musnad, mattasala isnadu, shine hadisin da isnadin shi ya sadu.
Ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Habibu komin abin nan ya ce mattasala isnaduhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da isnadin shi ya sadu zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shi ne ta'arifin al-imam al-hakim. In kun lura da kyau a wannan ta'arifi na al-hakim, al-musnad sharadi biyu gare shi. Sharadi na farko shine mai ittisalus sanad, sai hadisi ya zamanto isnadin shi ya sadu, a lokacin sai a ce mai ake fara zancen cewa musnad ne. Kenan kaga duk wanda a cikin isnadin akwai tsinkewa, akwai faɗuwa, ba a kira shi ne, bai shiga cikin al-musnad. Al-mu'allaq bai shiga, al-mursal bai shiga, al-mu'dal, al-munqati, al-mudallas, al-mursal al-khafi, duk ba su shiga ciki. Wannan sharadi na farko kenan. Sannan na biyu, ila rasulillah alayhi salatu wassalam. Hakim ya ce ba a ce hadisi musnad sun ya zanto isnadin ya sadu da ɗaya kenan kuma zuwa ga annabi alayhi salatu wassalam. Dama hadisai in aka rawaito su mataki uku ne gare su, ko iri uku ne. Ko dai hadisi a rawaito shi da isnadi ya ƙare zuwa ga annabi alayhi salatu wassalam, sai a ce mai marfu. Wannan duk malam zai bayani akai al-marfu, al-maqtu, al-mawquf, duk zai bayani akai a cikin nau'u sadisu, an-nau'u as-sabi' zai zo magana kan su. Kenan in hadisi ya tsaya ga annabi alayhi salatu wassalam sai a ce marfu'un, tamam. Ko kuma ya zamanto bai kai ga annabi, ga sahabi, sai a ce mai mawquf. Ko kuma daga tabi'i ya tsaya ko abin da ya ƙasa, sai a ce maqtu. To ku lura, sai hakim ya ce hadisi na zama musnad a wani lokaci? In isnadin shi ya sadu kuma zuwa ga annabi alayhi salatu wassalam. Kenan in isnadin bai sadu ba, ba a kira shi musnad. In isnadin kuma ya sadu amma ya tsaya ga sahabi, ba musnad ba ne. Ko ya tsaya ga tabi'i, ba musnad ba ne. Ko ya yi ƙasa ga tabi'ai, tabi'ut tabi'in da sauransu, ba musnad ba ne. Sharadin biyu ne a wajen alhakim. An fahimci wannan? Yawo. To wannan shine abin da alhakim ya faɗa game da al-musnad. Wa qala al-khatib al-baghdadi ya faɗa a littafin shi al-kifaya, ya ce huwa mattasala ila muntahahu, shine hadisin da isnadin shi ya sadu zuwa ƙarshen shi. Kenan shi sharadi nawa yasa? Shi kawai sharadi guda ne a wajen shi, ba zai kira hadisi musnad ba sai in ya zama to isnadin shi ya sadu. Kenan wanda isnadin shi bai sadu ba baya shiga ciki. To amma wajen karewa, ga annabi ya kare ko sahabi ko tabi'i, oho. Shi yasa ya ce mai ila muntahahu. Muntahahu ai shine ƙarshen isnadi. Ƙarshen isnadi yana yin zama annabi ne alayhi salatu wassalam, yana yin zama ne sahabi ne, yana yin zama ne tabi'i ne ko ƙasa da tabi'ai. To kenan kaga bambancin maganar hakim da maganar khatib a ina ne yake? Me bambancin maganganun su guda biyu?
يستلم إلى الرسول.
Wuri guda ne suke da bambanci. Shine shi alhakim ya yarda da cewa ba za a ce ma hadisi musnad ba sai isnadin ya sadu. Al-khatib ma ya yarda da wannan. Amma shi alhakim ya ce sai in ya zamanto ga annabi ya tsaya alayhi salatu wassalam. Shi kuma al-khatib ha ya ce a zuwa ƙarshe kawai, ko annabi ko ƙasa da shi, sahabi ko tabi'i ko tabi'ut tabi'ina. An fahimci bambancin? Kenan bambancin wurin almuntaha shi ne akwai bambanci tsakanin maganar hakim da maganar al-khatib. Shi al-hakim ya ce ila rasulillah alayhi salatu wassalam. Muka ce to tunda ya ce zuwa ga annabi, duk wanda ba annabi ba in isnadin ya tsaya gare shi ba a kiran shi muslim, kamar sahabi ko tabi'i ko ƙasar haka.
Shi kuma Khatib ya ce in dai isnadi ya sadu zuwa ga ƙarshen shi, ƙarshen shi din yana iya zama annabi ne, yana iya zama tabi'i ne, yana iya zama tuwa sahabi ne ko tabi'i ko ƙasa ga haka. An fahimci bambancin. Wa haka Ibn Abdul Barri, shi kuma al-Imam Abu Umar Ibn Abdul Barr a littafin shi at-Tamhid ya hakaito, ya ambaci cewa abin da al-musnadu annahu al-marwiyu, shine hadisin da aka rawaito an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sharadi na farko kenan. In daga sahabi aka rawaito ba Musnad ba ne wajen Ibn Abdul Barr. In daga tabi'i ne ba Musnad ba ne a wajen Ibn Abdul Barr. Idan tabi'u tabi'i ne ba Musnad ba ne. Sharadin daga annabi ne kawai alaihi salatu wassalam. To in daga annabi ne alaihi salatu wassalam, Ibn Abdul Barr sai ce sawa'un kana muttasilan aw munqati'an, isnadin ya sadu ko kuma ya yanke. Kaga su kuma dukkan su ya saba musu. Me bambancin tashi maganar da tasu? Shi maganar shi ya yadda da maganar Hakim cewa idan ya tuke shi hadisin ya tsaya ga annabi, ya ce eh, haka ne, ya yarda da wannan. Amma zancen cewa mattasala sanaduhu, to nan ya saba musu. Shi a wajen shi isnadin kana muttasilan aw munqati'an. Sai ce fa hadhihi thalathatu aqwalin, waɗannan su ne maganganu guda uku da aka yi game da al-musnad. To abu na farko, kada ya dame ka cewa an yi saɓani. Wannan maganar guda uku da malamai suka gai, ka san su, ka fahimce su, ka riƙe su da kyau, don kowanne daga cikinsu za ka iya haɗuwa da shi a cikin littafi. Wanda duk yana kan maganar Ibn Abdulbarr ne, ko yanzu kamar Ibn Abdulbarr, in ka ya ce haza hadithun musnadun, to ka san me yake ne. In al-Khatib al-Baghdadi kace ce Musnad, ka san me yake ne. In al-Hakim ya ce Musnad, ka san me yake ne. Haka mutanen da suka yadda da maganar kowanne daga cikin uku ɗin, in ya zo yana magana, ka san me yake ne. An fahimci wannan? Kaga yanzu nan ba muna magana cikin maganganun wanne inganci ba, wannan wani abu ne na daban. Sanin fa'idar sanin maganganu na malamai a cikin matsala aƙalla yana da fa'ida guda biyu. Na ɗaya, in ka shi wani ya gai wanda ba shi ne abin da kake a kai ba, ka san cewa shi ma wata magana ce yake yi wadda magana ce ta malamai, ba za ka mishi inkari ba. Da wani lokaci rishin sanin magana yana sa kai mai kai inkari. Da annasu a'da'u ma jahilu, galibi mutane abin da sani suna adawa da shi. To kaga ko a babin fiqh malamai suka ce ba ka zama faqihi hatta ta'rifa al-khilaf, sai ka san sabanin malamai. Za ka yi samun matsala guda ɗaya ce akwai maganganu 40 a kanta. To kai sai ka karanta guda kawai rak, kuma ka tayar da duniya a kanta, ka ce wallahi babu ita kadai ta. An fahimci wannan? To sai daga baya ka ga ashe akwai irin ta 40 ko irin ta uku ko huɗu ko biyar. Mai yiwuwa ma wanda ka sani shine ba mai ƙaryin ba. Duk wannan yana yiwuwa. To wannan ita ce fa'ida ta farko ta sanin khilafin malamai. Fa'ida ta biyu, idan ka zo kana mu'amala da maganganun malamai, to kowane malami za ka mu'amalance shi gini kan abin da yake a kai, gini kan ƙaulin da yake a kai. An fahimci wannan? To yanzu a cikin maganganun nan guda uku, wacce ce magana mai ƙarfi? Ibnu Hajar, kun sai daga cikin malamai muhaƙiƙai, musamman abin da ya shafi matsalolin ilimin hadithi da sauransu, yana faɗa cikin Annukat bayan ya kawo saɓanin malamai, sai ce wallazi ya zuharu li, amma abin da yake bayyana gare ni, in ji shi Ibn Hajar, bil istiqra'i, abin da ya bayyana gare ni nan na gina shi ne kan mai istiqra.
Me istiqra? Shine ka bibiyu maganganun da aka yi cikin mas'alar, ka ƙura bincike, ka gaggamo maganganu, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, duk ka karance su, ka zauna ka yi dirasar su. Wani mi ya ce, kuma mi yake nufi, wani mi ya ce, nan wani da wani sun yi ittifaki, nan wani da wani sun saba ma juna, nan wani da wani sun dace, nan wani da wani a nan sun haɗu, a nan sun rabu. Wannan shi ake kira ne istiqra. To daga ƙarshe sai ka tsamo ƙa'ida guda, ko daga ƙarshe sai ka ba da resulta, sakamakon da ka samu na binciken. To shi ne Ibn Hajar ya ce ya istiqra'i min kalami a'immatil hadith, a cikin maganganu na manya-manyan malaman hadisi, wa tasarrufihim, da kuma kai da komowarsu a cikin maganganu, jujjuyawarsu. Abinda ya bayyana annal Musnad indahu, abinda an Musnad a wajen su malaman hadisi, magana da ta yi dukkan maganganu ƙarfi, shine ma adafahu man sami'a annabiyya, wanda ya ji annabi alaihi salatu wassalam, wa gidan sahabi, wanda ya ji karatu daga annabi, abinda ya jingina zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam, wannan abin da ya jingina ma annabi an rawaito shi bi sanadin, da isnadin da zahiruhu al-ittisal, a zahiri ga kalli isnadin ya samu, babu tsinkewa a kai. Wanda wannan maganar ita ce abin da Ibn Hajar ya faɗa a cikin Nukhba, ya ce wal musnadu marfu'u sahabiyyin bi sanadin zahiruhu al-ittisal. Kuma Ibn Daqiq al-Eid a cikin al-Iqtirah fi al-Istilah, ita ce abin da ya rinjayar da ita, ita ce maganar da ya rinjayar da ita. Bari mu rubuta maganar ta shi Ibn Hajar, sannan mu yi sharhinta kayan mu tsallaka. In kuma darasin ya ƙare akan ta, to falillahi alhamdu wal minna. Abinda Ibn Hajar yake cewa: المسند مرفوع صحابي بسند ظاهره الاتصال. المسند ya ce marfu'u sahabiyyin marfu'u sahabiyyin bisanadin zahiru, rage sautin nan gani, zahiruhu al-ittisal. Ƙara kai ko ragewa? Bisanadin zahiruhu al-ittisal. Wannan ita ce maganar Ibn Hajar. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: المسند مرفوع صحابي بسند ظاهره الاتصال. ندايا مرفوع، نبي صحابي، نوكو بسند ظاهره الاتصال. Idan aka ce marfu'u sahabi, hadisin da marfu'un ne, kaga idan sahabi ya jingina ma sahabi baya shiga cikin wannan babi. Kamar yanzu Abdullahi bin Abbas ya jingina ma Aliyu magana, ba za a ce Musnad ba. Ko ya jingina ma Umar bin Khattab magana, wannan ba za a ce Musnad ba, dan ya ce marfu'u sahabiyyin, hadisi ne wanda sahabi ya daga shi zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Kina al-marfu shine mai ma udifa ila annabi, ma udifa ila annabi alaihi salatu wassalam. Sannan da aka ce marfu'u sahabi, ya zama to me? Ghairu tabi'i, ba tabi'i ba ne, ghairu at-tabi'i Man ba'dahu, wanda ba tabi'i ba, wanda ba sahabi ba, in ya shingina magana, in ya shingina ma annabi magana, ba su zamanto musnad ba. Kamar wa? At-tabi'i ba za a ce marfu ba. Tabi'u at-tabi'i ba za a ce marfu'un ba. Haka atba'u har ƙasa har ka zo yau, in ka shingina ma annabi magana ba za a ce mata musnada ba. Kenan dole sai ya zamanto mai sahabi ne, ba wai tabi'i ba ko tabi'u tabi'i ko abin da ya kama da haka. To shi kuma sanad ai hali biyu gare shi, yana zamantowa ko mu ce guda uku. Yana zamantowa muttasil, yana zamantowa munqati, yana iya zamantowa zahiruhu al-ittisal, zahiruhu al-ittisal ma'a wujudi illatin qadihatin. Wannan guda uku kenan. Isnadi yana zamantowa muttasil, ya samu ba wata illa a bayyane ko a ɓoye, muttasil. An fahimta? Muttasil ya samu ba wata illa a bayyane, ɗaya kenan, ba wata illa a ɓoye, babu ko ɗaya. Munqati kuma, ya ga ce munqati nan, abin da muke nufi da munqati shine wanda kawai isnadin bai sadu ba, a farko ne ko tsakiya ko ƙarshe, bai dai sadu ba. To kaga shi kuma wannan galibi ya kunu mai zahira, galibi yana zamantowa zahiri ne, ha ba khafiyar ba. To amma a nan in ka zo ka kalli isnadin, kamar a zahiri isnadin ya sadu. An fahimta? Yanzu bari ba da misali. Yahya Ibnu Abi Kathir al-Yamami ya ga Anas yana sallah, tabi'i ne, ya ga Anas yana sallah amma bai taba riwaya daga Anas ba. An fahimta? To amma in ka kalla menene tabi'iyun, in ya ce an Anas, in baka san da cewa ba bai taba karatu ga Anas ba, mi za ka ɗauka? Za ka kalla a zahiri kamar isnadin ya sadu saboda tabi'i ne daga sahabi, musamman inda a ce Yahya ibn Abi Kathir ya mami bai tadlisi, inda a ce ha ka yi ƙara nutsewa. Amma da yazo ya ce an Anas, daga Anas, tabi'i ne ke riwaya daga sahabi, kaga sanadin a zahiri kamar ya sadu. An fahimta? To shi ne Ibn Hajar yake cewa shi al-musnad marfu'un ne na sahabi wanda in ka kalli isnadin shi a zahiri ya sadu, amma a haƙiƙanin al'amari akwai wata illa mai soke shi. An fahimci wannan? Kamar yanzu misali Sheikh Muqbil ne yake da ahadithu mu'alla zahiruha sahiha, hadisai ne wanda ya tattara wanda ya kalli zahirin su kamar sun inganta, amma suna da wata illa a ɓoye, suna da wata illa a ɓoye. Kenan in ya zamanto marfu'un ne, marfu'u sahabiyyin ne da isnadin da muttasil, muka cire zahir muka ce muttasil, bai zama al-musnad. Kuma shi al-musnad dole sai ya zamanto isnadin zahirin shi ne sahihi, batinin shi akwai illa qadiha. Allah sa na fahimta. An gano wannan da kyau? To wannan shine khulasar da za ka riƙe, wanda musamman malamai mutaakhirun, malamai da suka zo daga baya, to akan wannan su galibi a yau ma an kaji malamai sun ce alhadithul musnad, in suka zo ta'arifin shi sai su ce marfu'u sahabiyyin bi sanadin zahiruhu al-ittisal. Wannan shine al-musnad. Mu je gaba ko mu tsaya haka karatu? Ha, akwai al-muttasil. Bai yi ba. Mu je ko mu tsaya?
Ha?
المتصل.
Bai shi ba.
وهي المتصل.
Ayi al-muttasil. Tayyib. Yace an-naw'u al-khamis, nau'i na biyar daga cikin anwa' ulumul hadith, al-muttasil, hadithin da yake muttasil. Al-musnad, in muka so mu gayi sunan shi da Hausa, wani suna ya kamata mu yi mai? Ha? Ya kamata a ce waɗannan mustalahat muna rinƙe musu suna da Hausa, wanda wannan zai iya taimakawa a wajen me? A wajen fahimtar karatu. Wato al-musnad za mu iya ce mai da Hausa hadisin da aka jingina, jinginan nan hadisi. An gane? Allah shi daga bayan an yi mahaushin baki me jinginan nan hadisi. An fahimci wannan? Hadisin da me aka jingina zuwa ga annabi da isnadin da zahirin shi ya samu, shi ne ma'anar shi. To al-muttasil fa, al-muttasil daga al-ittisalu aka cire shi. Idan aka ce al-ittisal shine saduwa. Al-muttasil shine hadisin da ya sadu, sadaddan hadisi kenan. An fahimta? Mala ce wa yuqalu lahu aidan, kuma ana ce mishi shi me al-muttasil, ana ce mishi al-mawsulu. An fahimta? Ana ce mai al-mawsulu. Ya samu suna nawa? Suna biyu. Suna na uku, ha? Kamar yadda su Ibn Hajar suka gani a ƙasa, za ku yasa ta'liqi, yace Ibn Hajar yana cewa wa yuqalu lahu al-muttasil. Al-muttasil shine bayan mimun din asami hamza, sannan ta'u, sannan sadun, sannan Allah. Al-muttasil. Ha? Yace wa hiya ibaratu Shafi'i fil ummi fi mawadi'a. Shine abinda Shafi'i yake gai a cikin littafin shi al-Umm fi mawadi'a, a cikin waɗansu wurare. An san littafin al'um? Ha? Baka taɓa ganin shi ba? Kwanan bayan kai gyaran maktaba ba gan shi ba? Ko babu kanar da aka gyaran maktaba?
كنت هذا ربما لم أره ولكن.
Ha? Rubbama lam tarahu aw lam tantabih lahu.
رآه لكن لم ينتبه له.
Ha?
رآه لم ينتبه له.
Al'um littafi ne babba na Imam Shafi'i. An fahimta? To a cikin al'ummu wani lokaci in ya zo wajen al-muttasil sai ya ce al-muttasil. Ku lura me ya ga malamai sukan bibi irin waɗannan ababe, shine me kusan irin abin da muka yi a baya, saboda abu guda ne amma yana da sunaye da yawa. An kasan sunayen da yawa zaka me zaka fa'idanta. Har da ka ji wani ya gayi ba wanda kake gayi kullum ba, ka san da daman malamai na gayin haka. Sannan shi ilimin nan na mustala ba a malamai da suka zo daga baya ba wasu ne suka kirkiro shi ba, a maganganun magabata ne suke bibiya, sai su ce magabata in sun ce kaza ga abin da suke nuyi, wani in ya ce kaza ga abin da suke nuyi, sai da abin ya zan ilimi mai zaman kanshi. An fahimci wannan? Yawa, da haka duk waɗannan abai da muke karanta yanzu a ilimin hadisi, a mustalahul hadith, a cikin ilimin takhrij, kusan dukkan abin da magabata suka yi sai dai ƙara faɗaɗa bayani. Wani ya yi bayani a dunkule, ya kuma ka zo ka faɗaɗa shi. An fahimci wannan? Kenan na ce mai almuttasil ko almausul ko kuma almuttasil aidan. To shi almuttasil ma ne ce wa huwa yanfi al-irsala wal inqita, yana kore samuwar irsal. Al-irsal wato al-mursal kenan, yana kore samuwar irsalin hadisi, a ce sakakken hadisi, an saki hadisi, yana kore wannan. Wal inqita da tsinkewa, saboda me? Da al-munqati da al-mursal dukkan su inqita'i ne. Shi kuma muttasil ko al-mawsul ko al-muttasil kishiyar tsinkewa ne. An fahimta? Da haka yana kore irsali, yana kore inqita'i, yana kore mai kuma, yana kore i'dali, yana kore mai kuma ta'aliki.
A duk wani nau'i na inqita al-muttasil yana kore shi. Sai ya ce wa yashmalu al-marfu'a ila an-nabiyyi wal mawqufa ala as-sahabi aw man dunahu. To sai dai kuma wa yashmalu, shi al-muttasil ya kumshi al-marfu'a, hadisin da aka daga zuwa ga annabi alayhi salatu wassalam. A kalmar marfu'u kana jin kalmar mai arrafu, an ciro ta ne daga arrafu. Me arrafu? Ɗaukaka. To idan an jingina hadisi ga annabi alayhi salatu wassalam, to kenan kaga me ya samu ɗaukaka, an ɗaukaka shi zuwa ga annabi alayhi salatu wassalam. To da haka sai a ce mai marfu'un, an jingina shi ga annabi kenan. Mawquf kuma bai wuce isa ga annabi, an dakatar da shi ga sahabi, shine al-mawquf. Aw man dunahu, ko wanda yake kasan sahabi, kamar tabi'i, kamar tabi'u tabi'ina ko tabi'u atba'i atba'i tabi'ina, zuwa abin da yayi kasa ne. An fahimta? Wanda daga attabi'i zuwa abin da ya kasa shi ake cewa mai al-maqtu. Tunda na annabi al-marfu'u ne, na sahabi mawqufun, na tabi'i ko wanda ya kasan tabi'i sai a ce mai maqtu, ya yanke, wato yankakken hadisi ne, bai samu ya kai ba ga annabi alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? To wannan shine al-muttasil. Tayyib, shin za mu iya cewa muttasil hadisi ne sahihi ko hadisi ne da'ifi? Wannan tambayar za ta yi zuwa. Al-muttasil hadisi ne sahihi ko da'ifi? Yawa, yanzu nan ana gaya maka menene muttasil, ana maka definir ɗin shi ne, ana maka ta'arifin shi ne, kwashin baki da fassara ake ma, ba zancen inganci ko mara inganci ake ba. Saboda ittisali yana da alaƙa ne da mai isnadi. Shi kuma hadisi ba isnadi kawai ake kallo ba, ana kallo hatta me, hatta matsayi. Kana ya samu isnadin shi muttasil ne, amma a samu mai shuzuzi ko a samu illa wadda take qadiha. An zanci wannan? To wannan shine al-muttasil a taƙaice kenan. Tayyib, ina ganin mu kwana a nan saboda a darasi mai zuwa sai mu haɗe uku ɗin nan tare, da al-marfu'u da al-mawqufu da al-maqtu'. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.